Allah sarki. To mutane su yi hattara, wannan kwashe-kwashen zamani da ya yi yawa, su yi hattara da shi. A jawo mutane, a dawo da su akan sikelin Qur'ani da hadisin nan yanda sahabbai suka fahimce shi. Shi ɗaya fa a tsira fa. Mun gane ba mu gane ba, wallahi haka za mu yi. Duk wanda ya ban nan, to shine hakikanin wanda bai gane ba. Wanda yake kan nan shine hakikanin wanda ya gane, shine wanda Allah ya taimaka. Malam ya ce wa lam yaqul, nan ai Allah bai ce fattabi'uni tasaddaqu. Kaga iya magana na Allah ko? Eh, ai ba cewa yi ku bi ni ba ni tasaddaqu fi muhabbatikum lillahi, sai zan kun yi gaskiya a cikin son ku ga Allah. Saboda tsabar ƙwarewa da balaga, malam, na Alƙur'ani. Kaga nan malam sai ya ce ma annal hal taqtadi hakaza, ai halin maganan ma na hukunta hakan, hakan ma haka ne ko? Amma saboda tsabar balaga, kajin da Allah ya yi, ya ce ku zo ku duba ku gani, mutum duk wani abu da Annabi ya umarni ya tarwatsa shi, bai ma ɗauke shi da muhimmanci ba ko? Kuma ya koma gehe wai shine Muhammadawa ko? Don na ga mutanen can na Bauchi su Abul Fatahi ko, suna neman sun zama kansu suna daga Tijjanawa zuwa mi Muhammadawa. Amma mala, ai ba magana suna bace, magana aiki ce, mi kai ko? To Muhammadawa haka kawai magana banza. To kaga nan ma ga wanda Allah subhanahu wataala ke faɗi, ba sai kana son shi ba ko ka intima'i zuwa gare shi, a shi yana son ka. Ciko ga sharuɗan son ka gare shi shine mi? Ka bi Muhammadu Rasulullah sau da kafa, duk inda ya ɗaga kafan shi ka azata ka. Wallahi malam, kaga dai mu abin da muka ga, Allah sarki malam, ka ɗauki Allah ya baka hankali ma kaɗai lafiyayye ya ishe ka. Wallahi malam, in Allah baka hankali lafiyayye ya ishe ka. Ka diba abin da ya faru a Bauchi malam kwanan nan, Sheikh Guruntum ya fito malam, ya yi muhadarar shi malam, cikin muhadarar cike take da mi? Da ilimi da hankali, ga naƙali ga aƙali ko? Kuma daga ciki ya yi tambayoyi, sai su waɗannan mahaukatan yaran suka yi gangami, suka zanna, ba abin da suka yi banda mi? Zagi da cin mutunci, wai wai gyara gidan na ciwon ƙwaƙwalwa ne. Sai kai mutane ƙarya. Mu dai abin da muka gani a duniyance, wallahi ko matarka ta san Buruntu ya yi ka hankali. Eh, ina zuwa. Kaga wannan ai ba haka ake yi ba. Da kuka zo ka zauna, sai ku warware abin da ya faɗi. Daga cikin tambayoyin da ya muku ya ce me yasa ba a karanta Jawahirul Ma'ani? Me yasa ba ku mana magana akan wannan ba? Don kun rena mabiyanku ko? A mu ga nukuɗa da ya yi magana a kansu, ku fito ku bayyana muna ta ina ne. Ba bai za ku ce ya zagi Annabi ba, shi Triumph. A'a, ku ce ga abin da ya ce. Kawar da hankalin jahilai ne. Ku sa voice ɗin, kun ji abin da ya ce ko? Nan daga nan za a fara muku tawaye a yi, don ba inda ya taɓa mutuncin Annabi. Bawan Allah asali ma me yaba Annabi ya yi da na ƙasar da kuka jingina mai. Kuma ku mabiyansu ku gane, inda da gaske suke yi, ai ga sunan a cikinsu wani ya ce ma Annabi in ka ƙaton raƙumi a cikin falki ne Annabi ne, in ka ƙaton raƙumi a cikin falki Annabi ne. To ya aka yi ba su yi wannan suka yi gangami inda da gaske son annabin ne? Haba mabiya, haba mabiya, kai mu fa kiran da muke yi, zo su shiga cikin musulunci tukuna kafin a yi wata magana daban, sannan a yi magana son Annabi da ku ko malam, kai ba ka da alaka da musulunci. Shi daga cikin mai maganar ya ce salatin da wani wanda ba wanda ya san shi ya kawo ya hi na Annabi. Ya saki magana ce fiw, ba ku masa tawaye ba, ba ku yi gangami kuka ce ya ci mutuncin Annabi ba. Ya za mu fahimce ku? Mu Guruntun dai ya fito ya yi bayani na gaskiya da ilimi, mutane sama da miliyan sun saurara sun gane. Ku kuma kun zo kun yi zage-zage da cin mutunci Da ƙaryayyaki, kun faɗi abin da kuka ga dama, kuma ku ba da ansar abin da ake so ba. Ku sa boys ku ƙaryata Buruntun cewa abin da ya bara kare na Triumph ba haka bane, ga abin da ya ce kowa ya ji ko da kun yi haka. Sannan sai ku yi mana bayani me yasa Jawahirul Ma'ani in littafin musulunci ne ba za ku sa shi a masallatai ku karanta ba. Mu wannan ne muke bin ku bashi. Kun zanna kun yi shirme, ba akali ba nakali, kun ci mutunci, kun zage zage, kun watse. Eh, to ku jira nashi na nan na ta yawo, na ku kuma mutum iya gani sai dai bakin ciki, saboda ba akali ba nakali a cikin maganganun ku kaf, hauka da ɗirkaniya da nuna da jahilci da rashin ilimi. Shi kuma wannan mai kare haƙore yake cewa wai ya rantse da Allah in ya rubuta ma Buruntun rabin shafi da Larabci, wai da Larabci. Kai malam, ba ganin ko jakin Larabawa ya hika iya Larabci? Dabba, ina rubuta da wani Larabci? Wawa, ka kai Abu Jahal iya Larabci, mai kurin Larabci. Malam wade, kai kamance ka Larabci na minti 5 gaban malaman biyu ke mun gani, mun gane ashe fanko ne kai, ba ka da alaka da Larabcin ma, balulluɓa ce saboda jahilai ne a gabanka. Yama wani ma wani ya ce mahaukaci gaban jahilai kenan, kuma gaskiya ne wallahi, mahaukaci gaban jahilai, kai tarekin kana ƙarya. Kuma inda gaskiya ne malam, ku daina wawantar da mabiyanku. Duk wani abu da wani malami ya faɗa a kanku, ya ƙaryata abin da kuka yi, ku dawo ku yi bayani, ku nuna cewa gaskiya ne, amma sai ku yi shiru. Wato wannan falsafar zamani kenan. Sai mutum ya yi ɓarnar shi a cikin musulunci, ya yi ƙarya, ya ɓata addinin Allah, ya soki wanda zai soka saboda mabiya kar su wace. Shi kenan, idan wani ya zo bayyana mabiyan ya ji, sai ya yi shiru, ya kawai bai ji ba, ya yi gaba ga wani kuma. To kai ina hankalin da Allah ya baka? Wai wannan gyara gilas ɗin ciwon ƙwaƙwalwa ne, kuma aka ce Allahu akbar. Ashe ba kuka ta kuka tara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka Tijjaniya take ashe? Ca kai mai ta batun wayannan mutanen, mu ci gaba da sunna, ita an wahayi mai son zaman lafiya malam. Eh, amma kan akwai abun izina, kun ci amanar mabiya, amma akwai ranar ƙin dillanci, yau mai yukshafu an saƙin fa yud'auna ila sujud. Wallahi babu gyara in ta kai can. Eh. Jama'a, kun gane wannan ko? Yawwa. Walakin qala yuhibbukumullah, da cewa Allah zai so ku. Shikenan, yanzu tsakaninka ne da Allah. Allah ya san lungu da saƙo na zuciyarka ko? Bi annabi ka gani sau da ƙafa, wallahi sai Allah ya so ka. Gashi nan mun gani ƙarara malam. Ka karanta tarihin malamai da suka gabata na Allah na sunna malam, daga abun mamaki. Sai ka daɗe ka karanta tarihin malamai na bid'a ka gani ka ƙarshen kowa, wallahi zaka sha mamaki, zaka gane wa Allah yake so, waye Allah baya so. Shi wannan mai kare haƙorin da ya sake yin abin da ya saba ko ya ce wai ku 'yan salafiyan nan Wahabiyawa ba ku da tunane, ba ku da hankali. Ka san shi mahaukaci haka ke ganin kowa mahaukata. Dubo Dr. Jaki, kamar yadda ya ce, ya yi Dr. Idris ko ya ce wai da bakinsa yake faɗa tun da ya zagi annabi bai sake lahiya ba, an ta dagargaje. To samu na ɓoye zumuji. To kada kowa san makareci ne kai. Eh, to Allah ya isa. Yanzu gashi can kabari, ai duk duniya mu da mutanen shi, mu da yake dan uwanmu ne, kullun rahimahullah muke cewa, don mun gani karara, ba mu iya yahe ma zaluncin da ka yi mai. Yanzu sai ka isko shi lahira ko ya riga ya gama. Aga jahilcin ka ne, da ka san addini duk da baka yi irin waɗannan abubuwa, hauka da rekin da hauka da ɗirkaniya. Wannan shine ilimi da kake ta ƙaba da shi rubuta. To Guruntum yana fasara tafsirin Alqur'ani ko ba ku je yana yi ba ku?
To yanzu don ka rubuta takarda rabin shahi bai iya ba, ya iya Qur'ani, sai me kai din me? Ba Larabci ka rubuta ba dai, ba ƙarya ne. In Larabci aka rubuta, wallahi sai mun gane. Eh, gashi ka imla'i ga bot mun gani. Kai dai wannan jahilan da kake so su tsaya tare da kai, tsaya da su. Eh, tsaya da su, ka ci kasuwar ka kauci. Amma akwai ranar ƙin dillanci. Eh, Allah tsare mu. Mala ya ce wal hadha qala ba'd al ulama: ash-sha'n kullu ash-sha'n fi anna Allah yuhibbuka la annaka tuhibbu Allah. Ai sha'anin abin da ake dubawa shine Allah yana son ka, ba wai kai kana son Allah ba. Ko ba haka ba? Maganar gaskiya ne. Yace kullun yadda'i annahu yuhibbu Allah. Duk duniya kaf kowa na da auci yana son Allah, har pastor, ko ba haka ba ne? Ba wanda bai cewa baya son Allah. Lakinna ash-sha'n fi dunya, lakinna ash-sha'n fi alladhi fi samai ta'ala. Sha'anin gawa ga wanda yake sama ne, Allah. Jama'a, duk wanda bai da Allah na sama ba, bai da abun bauta. Karanta al-Fatwa al-Hamawiyya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya haka ta maganganu irin nasu, wato manyan malamai magabata. Daga ciki akwai Abu Hanifa. Abu Hanifa ma cewa yayi duk wanda ma bai san inda Allah shi yake ba, to bai da abun bauta. Kuma wallahi wasu masu kace ya ma kafirta. Shasa kowa ya san Allah na sama, sai dai wani ya ɓadda kai ta trouble da kwakwalwarka, amma ƙarya ce. Ba inda za ka kai Allah sai sama. Jama'a, mun gane ko? Mu yi hattara. Ka gani, hal yuhibbuka am la? Shi yana son ka shi Allah ko a'a? Idza ahabbaka Allah ta'ala, dan uwa, in Allah subhanahu wa ta'ala ya soka, ahabbataka almala'ikatu fis sama, wallahi a sama mala'iku zai sa su soka. Thumma yudha'u lakal qabul, sai sa maka mi karbuwa mi fil ard, a nan ban kasa. Ga Guruntun nan, Allah ya sa mai karbuwa. Muka muna son shi da ahlus sunna ne, mabiyin Muhammadu Rasulullah, da suturar shi da fuskar shi duk mun ga mabiyin Muhammadu Rasulullah. Kai ko ba mu ga komai ba na alama, malam. Amma ya kamata mutanen su ji kunya wallahi. Eh, kuma ka je kai a tara ma sunan, a tara, ya je gane ba haka yi ba kuɗi, a tara ma sunan, a tara ma sunan, a jaye mun sunan, kai hauka. Malam, duk kalubalantar da aka yi muku a Tijjaniya kun kasa karewa. Wallahi malam, muna nan muna shirye-shirye, ko nan gaba za mu haɗa. Malam, mu Tijjaniya za mu kai ƙararta wajen Tinubu. Ai za a karɓa ko? Ita gaba ɗaya za mu yi ƙararta wallahi. Daga ciki ga abin da Tijjani ya ce, za mu lissafa abubuwa ko da guda biyar kawai, duk ya faɗa, muna ƙara tai. Ba har ka ƙara ba ce? To kun fara mun gani. Allah malam, sai da aka yi shekara 1,100 da wani abu ya hito ana musulunci, ya ce ya haɗu da Annabi, ya bashi wani abu, kuma ya raba mutane, ya cuci al'umma, ya raba mutane da addinin Allah. Ko kaga ce ido da ido ya kazatan, wai kuru kuru, in ji wani wawa can, wai ya ga Annabi kuru kuru.
Annabi ne ya Hijira tana da shekara 1196, ya gan shi kuru-kuru a Abu Samgun a Sudan,
Ikon Allah. Wannan ba wani mahaukacin, kuma ku sani ba wani mahaukacin zai da wannan magana. To ka gani, Allah ya sauwake. Ai tunda kuka fasa ba kai ƙara ba ne, za mu shikenan a ci gaba. Eh, bari dai komai zai fita fili in Allah ya yarda. Da kun yi shiru kun ci gaba da cin abincin ku, ai da yafi. Mala ya ce fa yuhibbuka ahlul ard, sai wa'an suke ban ƙasa su soka, wa yaqbalunaka, su karɓe ka, wa yaqbaluna ma jaa minka, kuma su karɓi abin da ya zo daga gare ka. Haka Allah yake yi. Wa hadhihi min ajil bushral mu'min. Wannan daga cikin mi gaggauta bushara ga mumini. Mun gane. Mala ya ce wa hadhihi al-aya min al-asma'i Allah, ko daga cikin wannan aya abin da muka samu da suna akwai Allahu, sunan Allah ne.
Wa min sifati kuma al-uluhiyya wal mahabba, ko sifofin Allah ne, ilahantaka, uluhiyya ta Allah ce shi kadai. Abinda ba sa so su ji ana faɗi, warewa Allah haƙi. Wannan shine rikicin su da mutane. To mala, akwai sauran lokaci? Eh, na ga malam ya shigo, ban san saboda kar yana zuwa ko da abinci 15 dai a fito mana da maguza wannan fili.